Littafi Ruhina, littafi na biyar wanda ya samu rubutowa daga shahararriyar marubuciyar nan Maman Sultan. Ni ko taku Tima zan karanta muku shi. Bismillahirrahmanirrahim.
Ku shiga YouTube ku lalibi tashar Zafafan Hausa Novel, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun zafafan littattafan Hausa a koda yaushe.
Ci gaban labari, babu wacce fa ba za su iya ba mami, insha Allahu za su iya komai, haka nake so. Domin fa mami, kin ga shi yasa yawan mutuwar aure ta yi yawa a duniya baki ɗaya. To Allah ya ba da sa'a, cewar mami. Sai bayan magariba su Anti Bilkisu suka koma gida. Bayan tafiyarsa ne Nuruddin ya zo fira wajen Ayyan, wanda ya kasance ita Ayyan ɗin ba son sa take yi ba. Domin ita ko ta fi son ta kammala karatunta kafin nan ta kawo wani zancen aure. Kawai dai babu kyau wulaƙanta ɗan adam, shi yasa ba ta ƙin zuwa, domin ko hakan baya ɗaya daga cikin tarbiyyar Ayyan. Hakan yasa ba ta ƙin zuwa ga duk wanda yayi sallama da ita, amma sai dai gaskiya ɗaya ce, ba ta ƙin faɗa musu ra'ayinta na karatu. Ita dai gaskiya take faɗa musu. Bayan ta je sun gama hira ne ta dawo gida ta kwanta. Ashfir, Ashfir, ke ce ruhina, ina tare da ke. Ki min alkawarin ba za ki rabu da ni ba. Idan ko kika yi ƙoƙarin yin hakan, tabbas na san babu rayuwata a duniya. Haba nurul ƙalbina, tabbas na tabbatar da hakan. Kada ka damu. Na tabbatar da cewa Allah shi ya haɗa jininmu domin mu kasance tare. Na maka alkawarin ba zan taɓa rabuwa da kai ba, amma ina son ka min alkawari kai ma. Ya ce ta mecece Ashfir ɗina? To ki gaya min. Ka min alkawari guda ɗaya tak. Ya ce to menene, gaya min? Cewar ba za ka ƙara yin fushi akan wata ɗiya mace a duniya ba. Ya ce shi ne kawai? Bayan faɗin haka ko rungumo ta yayi tare da ɗora mata kiss yana faɗin, "Your wish is my command, my princess." Yana faɗin haka ko cikin murmushi misalin ƙarfe 4 na dare. Farkawa yayi da kiran Ashfir, Ashfir, Ashfir. Tashi yayi cikin farin ciki. Ɗaukar wayarsa yayi domin ya ga ƙarfe nawa ne a wannan lokacin. Sai ya duba lokaci yayi. A lokacin ko ƙarfe 4 ne da minti 25 ta agogonmu ta Najeriya. Kwanciya yayi tare da rungumo filo da yake kusa da shi. Saukar da nishi yayi, ma'ana haka zuciyarsa ta riƙa bashi, ya kasance cikin shauƙi. Ya kasa me zai furta a bakinsa sai ya ce mar'atus saliha, matata ta gari, ina ƙaunar ki Ashfir ɗina. Ina matuƙar son ki baby na. Wai shi a zatonsa ita wannan filon ita ce Ashfir ɗinsa. Kawai gizo take mai a matsayinta na Ashfir. Haka dai ya ci gaba da furta kalamai na so da ƙauna. Ni ko Tima shiru na yi domin ban ga kowa a kusa da shi ba. Bayan ya jima yana jero irin wannan kalaman, tashi yayi ya ɗauro alwala yayi nafila kafin ya gabatar da sallar asuba'i, domin ko lokacin asuba ta riga ta yi. Husna ko ta rasa gane me ke damunta tunda ta kira Ayyan, Aiman bai ɗauka ba. Domin ko ita ko baccin kirki a ɓangaren ta bata samu ta yi ba. Haka tayi ta juyawa misalin ƙarfe 6:30 ta kira Aiman, sabida ita a tunaninta kiran zai kwantar mata da hankali, domin ko sallar safiya bata yi ba. Domin ita ko a tunaninta ma rabonta da sallah tun sallar asuba'in jiya kafin su gabatar da biki, amma har yanzu bata yi tunanin yin wani sallan ba. To Allah ka datar da mu. Aiman ke zaune kan sallaya yana ta faman azkar, sai ga kiran Husna da ya ga ɗagawa yayi tare da sallama. Ko amsawa ma bata yi ba, ta ci gaba da cewa, "Baby, laifin me na yi maka? Baka neme ni ba, bayan kuma na kira ka, na yi ta kiran ka ko baka sake kira ta ba." Yace kafin ki kira, cewar Aiman. Kafin ki kira baki ga tawa kiran ba? Ta furta da cewa eh na gani. To menene dalilin kira na?
Da sanyin safiyar nan. Ta ce, "Eh baby, wallahi ko barcin kirki ban samu na yi ba saboda ban ji muryarka ba." Cewar Aiman. Shikenan, zaki iya yi yanzu ai tunda kin ji ta. Amma gaskiya shigarki ta jiya ta saɓa da addini da kuma tsarin musulunci, har da ma tawa tsarin a matsayinki na ɗiya musulma kuma bahaushiya a ƙasar Hausa. Wato ashe ma gwara wacce kike a ƙasar Maroko. Haba baby, gaskiya ka fiye yawan takurawa. Biki ne fa aka haɗa mana na nuna farin cikin mu na gama karatu. Amma ya kake tunanin zan iya saka wasu kayan da za su takura min wajen nuna farin ciki na na wannan rana? Furtawar Aiman, amma sai na ga ke da Ummi ce, ita nata bai takura ba sai taki. Eh, ka san kowa kowa da wayewarsa. Ni fa wallahi. Wallahi me? Ki furta kawai. Kin gaji da ni ko? A'a baby, babu komai. Yace ki furta, me kike son ki faɗi? Tace a'a, babu. Shikenan kawai. To shikenan, nagode da kira, sai anjima. Cewar Aiman. Ita ko Husna ta yi saurin cewa, to baka min murmushi ba. Yace to shikenan, tare da furta to shikenan. Tace to I love you baby, cewar Husna. Nan suka yi sallama. Ayyan sun fara shirye-shiryen su na musabaka wacce za a gabatar a babbar masallacin Ƙofar Sarki na Kano. Saura sati 2 kenan yanzu. Bayan sun gama za su wuce Abuja, za a yi ta ƙasa, wanda ya kasance yau Lahadi ce za a yi taro, wato ta gwaji wadda za a ɗauka kafin nan a tafi can Ƙofar Sarkin. Inda ko za a gabatar da gwaji, an yi shi ne a babbar masallacin Juma'a, wato wanda yake nan GRA Kano. Masha Allah, idan ko ka doso gurin, wato kana doso layin GRA, sai ka rantse a Saudiya kake saboda ƙira'ar Alkur'ani mai girma. To masha Allah, Allah dai ya kyauta. Bayan sun haɗu a wannan gurin ne ko aka yi ta gabatar da karatu, aka yi ta gabatar da karatu. Bayan Ayyan ta fito ta gabatar da tata karatu, Islam zaune take tunda Ayyan ta fara karatu. Da ta ji muryar Ayyan, cewa faɗi take a zuciyarta, masha Allah, Allah ka ƙara mana son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan sun kammala ne aka zaɓi waɗanda za su yi, wato na jiha. An haɗa su ne gu ɗaya domin a ba su kyauta sabida ƙwarin gwiwa. Hakan Islam ta yi saurin nemo inda Ayyan da Mina suke. Doso gurin da suke zaune ta yi, tana zuwa ta yi sallama, ta ba su hannu. Assalamu alaikum, shin zan iya zama? Me zai hana, cewar Mina ta ba ta amsa. Yaya sunanki ‘yar uwata? Sunana Ayyan. Masha Allah, ke fa Mina? Ni kuma Islam. Ayyan kallonta take yi. Nan ko Islam ta ce, please, if you guys don't mind, I love to be your friends. Why not? Bismillah, have a seat. Nan ko suka bata amsa ba tare da ɓata lokaci ba. Aka fara gabatar da kyauta. Bayan an gama suka fita waje. Bayan sun yi sallama da Islam, Islam ce ta ce, gashi yanzu za mu rabu, kuma yanzu sai bayan sati 2 za mu sake haɗuwa. Ƙawayena, ya kamata a ce na samu lambar wayarku saboda mu riƙa gaisawa kafin lokacin. Okay. Haka ko Ayyan ta bata lamba. Bayan suna rabuwa kenan Mina take faɗin, na gane ta. Waro ido Ayyan ta yi da jin hakan. Me da wuƙar? Ina wannan musabakar da muka je, wato ta Abuja ta wacce shekarar da kika ƙi yin participating? To ita ma ta je. Ai na ɗauko kawai dai ƙarya kike son ki fara yau, amma dai na lura kamar kina da gaskiya. Mina ta ce, eh gaskiya, amma ina ji 'ya'yar masu kuɗi ce, saboda gaskiya shigarta da ta yi a wancan karon bai yi kama da na 'ya'yan talakawa ba. Kin san can ɗin ma Da dogon riga muka yi amfani, amma ita tata kayan ta fita daban cikin mu. Tace to ke dai kika sani. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a littafin mu na gaba. Kada ku manta ku riƙa danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a duk sanda muka ɗaura. Kada ku manta ku riƙa dannawa Zafafa Hausa Novels thumbs up.